What do you mean? Ga hanyar zuwa Maka, ga hanyar zuwa Madina. Ka ɗauke zuwa hanyar Kano. Hanyar Kano uwarka. Shaki mana mutunci. Wai hanyar Kano za ka bi? To shikenan, ka hanyar Kano. Kuma wanda ya zo ajiye magaban sa ne a gaban sa ne mana faɗa. Wai kan mutunci, kan mutunci. Eh, ci mana mutunci. Kai ka ci mana mutunci. What do you mean kan mutunci, kan mutunci? Wannan iska. Aikin banza, aikin wofi, an jika ba tsame ba. Ka zo ka samu kare a gaba ka ne wai kan mutunci, kan mutunci. Kan mutunci. To me za mu ci? Kai ba cin hanta kake ba? Sai ka ce yayanka. Kin banza ma da aikin wofi. A ke Sakina. Sakina.
Na'am, menene kake ta faman kira na kaman bashi kake bi na?
What do you mean da cewa kaman bashi ne kibinki?
Dama jiran ka nake ka dawo. Dan abin da kake min ya fara isata. Kanuna da sun zo gidan nan sai ka ce bana nan, haka kwanaki kai min, haka yau ma kai min. Abun nan ya fara isata fa.
Dole ne in ce musu ba kenan. Idan mutum zai zo nan gidan ya ce gidan Sakina sau 100, zan ce ba kenan. Zan ce ba gidan ba ne. Amma in za a ce Hayatu, ƙofar Hayatu, gidan ƙofar Hayatu ake nema, zan shiga gidan. Amma ba wani ɗa da zai zo nan gidan ya ce wai yana neman gidan Sakina. Ke ce ki gina gidan?
Lallai, gidan Kofur Hayatu.
Good. Please, we are looking for Kofar Hayatu's house. Nace, here is the house. But anybody come to my house and say he is looking for a Sakina, I will send him away.
Mungo Park.
Of course. Lokacin da muka makaranta a 1849, ga kujera ta ga kujerar Mungo Park. Makarantar lardi da aka buɗe. Farkon makarantar lardi 1885 mu muka fara buɗe ta. Ga kwankwason na ga kwankwason Lugard. Ai, Mungo Park. Da zai tafi yaƙi ba sai da ya ce min, Hayatu, na ce na'am, zan tafi yaƙin shiga duniya, ce sai an dawo. Da ake mana ke ma wani zan ce. In man wani zai aza idan na faɗan magana ki dinga obey. Kin bai da? Ina abinci na?
To ban girka ba. Ka siya ka kawo ne?
What? A wata ta mutunci na hana na abinci sannan zo sun gida ma ba ki gama ba? Ba girka ba ko? Ba ki girka ba ko? To ko yanzu zan tashi in girka ki. Yanzu nan. Ina abinci na? Ka ji wulaƙanci. Can ba a gama ba. Eh, can gama an gama sun cinye. Nan kuma na zo ba gama ba. Tashi haka. Allah ya isa.
Yallaɓai, na zo ne akan kes ɗin wannan yaron da ake yi akan wannan matsalar da ta faru. Ina son kuma wannan kes ɗin, yallaɓai, ba na son ya je kotu. Ina son ya mutu a nan, a san yadda za a yi dai, domin zuwansa kotun matsala ce ga siyasa ta a yanzu.
Haka ne. Kuma kaga kai mutum sananne ne, kana da jama'a da yawa, bai dace a ce Siyasa ka ta tabba ko?
Yawwa yallaɓai.
Haka ne. To yanzu ya kake so mu kenan?
To abin da nake so da ya yi yallaɓai, ina son duk runtsi, duk gumu, duk wahala yallaɓai, a samu kes ɗin nan ya mutu a nan gurin ba tare da an kai shi can ba, tunda dai abin nan ya riga ya faru.
Haka ne.
Abin ya yi kyau yallaɓai. Yallaɓai ai ga wannan abun gora ne a samu a wannan.
Wannan nawa ne? Kuɗi. Eh, kuɗi ne. Kuɗi na me?
A samu da yadda za a yi maganan nan dai ta mutu dai daga nan ba sai an samu an kai ta can ɗin ba.
Na ɗan juma ga kuɗinka. Ka san wanda yake son tambaye ka? Shin me yasa komai na ƙasan nan kuke so a riƙa yin kashe mu raba a kai? Har rayuwar mutum yanzu sai an yi kashe mu raba a kai? Eh?
To amma yallaɓai abin nan ya riga fa ya faru fa ko? Kuma ni ina son kes ɗin nan a samu a yi shi nan ɗin ba sai tare da ran wani ya ɓaci ko kuma wani abu ya zo ya faru wanda ba za a ji daɗin shi ba.
Abu ya faru ba ƙarya ba ne. Tunda ya faru sai ka bari a yi hukuncin da ya dace da abin da ya faru. Yaro ya aikata laifi. Laifin nan kuma da ya aikata akwai hukunci da shari'a ta tanadan mai. Sai ka bari a mai wannan hukuncin. Yanzu wannan da ‘yarka ce wani ya mata fyaɗe. Za ka so a ce an ba da kuɗi an saki wannan mutum?
Wannan abun fa yallaɓai idan ya fita zai taɓa mutunci na. Ko ba haka ba ne zai taɓa kuma siyasa ta. Ka san kuma yadda lamarin nan zai iya zama yallaɓai.
Kaga ba wani abu da za ka faɗa, honorable. Mutuncin ka ne kawai ina nera. Baka damu da mutuncin ka. Beta, ya ce ga wani, uwa ga wani, ƙanwa ga wani, ya ga wani. Duk waɗannan mutanen baka tsaya ka duba su ba, kanka ke duba. Kun san matsalar ba ƙasa ba. Kowa kansa ke tunanin koyaushe. Ka ɗauki kuɗin ka bar ofis. Laifin da ya aikata, laifin da ya aikata sai a hukunta shi a kan haka. Ka ɗau kuɗinka ka fita daga ofis nan na ci. Honorable Ɗanjuma.
Mu siyasa ce. Mai girma gwamna.
Fita mana daga ofis, get out of my office. Yes, get out. Kai kuma zero ko? Ko ba ka wace tare ku? Za ka ga zero. Ɗauke shi kamar shi sa. Abin da ke so da ke haƙuri kin ji? Wannan abu ya riga ya faru amma na tabbatar miki da cewa sai an biya miki haƙƙin ki. Kin ji ko? Sarki.
Na gode yallaɓai.
Komai wannan ai aikin za ki tafi.
Yawwa, rama asuba, rama azhar, rama la'asar, rama magariba, rama isha. Ba samu na yi su ba, ba aiki. Zan ka shiga aiki.
Salamu alaikum.
Sallolin nan sai dai alaiki salamu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Yau.
Allah gidan Sakina nake nema.
Gidan wa?
Sakina.
Sakina, gidan Sakina.
Eh.
Ai kin baro shi a baya. Kin baro gidan Sakina a baya. Kin gana? Idan kika bi nan.
Ai kuma yanzu daga nan din na fito duka gidajen nan area nan.
Au, na manta nan zaki bi. Kin bi nan, kin ga nan? In kika bi akwai kwararo loko ya fi 40 sai kin shanye shi. Sannan sai ki tsallaka unguwa uku. In kina tsallaka unguwa uku sai ki ta ƙasa wajen mundubawa. Daga wajen mundubawa sai ki karkato ki dawo Kumbotso. Daga Kumbotso za ki tsaya ki shuu. Akwai hanya tana nan mara kwalta ta ɗauka ta doshi Zaria Road. Nan ma sai ki tsallakawa ki ta tafiya ki ta tafiya. To in kin yi sa'a dab da zaka shiga Maiduguri gidan suke ne.
Gidan Sakina?
Ƙwarai kuwa. Zan miki ƙarya ne?
Wannan ba Hayatu ba ne.
Ni ne wallahi.
To ai ita nake faɗi Sakina taka.
Haba yarinya, ai kin zo da wasa. Ai da sai kice da Allah da ta kika ce da Allah gidan ƙofar Hayatu mijin Sakina nake nema sai shiga gida.
To shikenan na gode. Tana ciki.
A tana ciki. Yawwa.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A'a.
Sakina kenan.
Zuwa. Lallai yau a gari in ji maki bako.
Gaya maki ma wahala na sha a hanya, ina ta neman gidan nan. Sai da na ga Hayatu a waje nake tambayan shi.
Gidan Sakina. Dama idan bana nan haka ke cewa gidan Sakina? To gurin ne. Da ita Sakina. Da wanda ta tambaye gidan Sakina. Bara na zo.
To yanzu gidan nawa ne ya ɓace maki?
Kin san abin da ba.
Ke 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 ke. Ashe ba ki da hankali? Wata ma kuce tafi tafi ke. Bul kuma ina ce ke? To gashe ina ce ke? Har idan za a zo a kwatance da gidan nan ana neman gidan Hayatu sai a ce wa gidan Sakina. Nan ne gidan Sakina? Nan gidan Hayatu ne. Ban shiga aikin ɗan sanda ba sai da na shiga da zamman sai na gina gida. Na shekara 30 a Jos. Na dawo Wudil na shekara 20. Ina aiki. Da ƙirjin zo tun daga Jos, da ƙirjin zo Wudil, da ɗan ciki, da cikin aiki. Amma ke da ke sha-sha-sha ce. Sai a shi nan za ki dinga kwatancen gidana. Gidan Sakina, nan ba gidan Sakina ba ne. Ya ga ba. Duk yin cikin wani kotuwa aka ce gidan Sakina, in na dinga you're stupid.
Haba Hayatu, a gab ban baƙo.
Sai in koma kanki daga ruyan sannan billahi la ilaha illa huwa. Saki hannunki. Kalle ni, kalle nan fuska da fuska.
Yi haƙuri dan Allah.
Kin yi sa'a. Idan na ƙara jin kin ce gidan Sakina, wallahi kan mu zan ina miki. In ɗauko ƙaton bulo, wallahi sai kin ga hazawa ciki. Alƙur'an. Me? Yanzu na sai su mu dake. Bi kenan. Ana sake kunnawa, you will see the consequences. And I will deal with you in one way or the other. I told you. Saboda ya shawo goma, na je Sambisa na dawo, na kuma komawa, na sake komowa. Gabas ko na shiga tafi sau 100. Kuma kawai ki zo ki san za ki kama wani gidan Sakina, gidan Sakina wa. Gidan na ta
To ai